Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima. Zalima soyayya, ni da ke muka kullata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, gashi na kirawo shi.
Ok, je kike, na sallame ki. Kai kuma ga guri na. Wai wannan irin kallo ne kake min kamar wanda zaka cinye ni?
Ai Hajiya, ji nake idan ina kallon ki kamar ma ba a duniyar nan nake ba.
To idan ba a duniya kake ba, a ina kake?
Ni fa Hajiya, yanzu duk abin da kika sani zan iya yi. Ko da cewa kika rataye kaina, to tabbas zan aiwatar da haka.
Ni rufa min asiri, me zai saka ni in sa bawa ya rataye kansa?
To yanzu Hajiya, kina so na kenan?
Baka da hankali ne? Baka ganin cewa ni matar aure ce?
Ni ma fa Hajiya ina da mata auren nan, hasali ma kuma kin santa.
Kaga, ba wannan na tambaye ka ba. Kiran ka ne mu yi magana, amma na lura haukanka ya motsa. Za ka iya tashi ka tafi, a duk lokacin da ya sauka sai ka da sai mu samu mu yi magana.
Hajiya, yanzu zan tafi kenan?
Abin da ya kamata kai kenan, tashi ka wuce. Kai, inna lillahi. Laura ta haɗa ni da masifa, dubi yadda yake kallo na kamar wanda zai cinye ni.
Hajiya, magana kika yi ne?
Ba magana ne ba, dan Allah ka tafi. Subhanallahi.
Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima.
Kai, Tubes, ƙarfe nawa yanzu?
10:30.
10:30. Kai, Alhaji, ka fita. Na sha gaya mar, ina gaya mar, ina gaya mar ya fita, ya fita da ƙashushuwa. Ƙashushuwa ba abin yadda ba ne. Ya ƙi kwaɓewa, to anya ba su suka buga shi da ƙasa ba?
Wani irin ƙashushuwa? Ka manta maganar da kuka yi da shi jiya? Lissafin aikin nan ne ina ga ya faɗa.
Haka ne, ɗan wahala. Yanzu na ta ne, amma kuma anya ba aiki zai mana cikin aiki ba. Ka san shi fa, a fice yake.
A ya ba zai yiwu ba, da yanzu ba ka gan shi ba.
Anya ba za mu duka can darinsu ba, ko ma menene yaya za ta gaya mana?
Sai ka je musu gida tun ƙarfe 10.
Kada Allah can ɗan wahala, ka sa ka fita in za ka fita.
Na fita.
Kai, na fita. Lokaci baya jiran mutum, sai mutum ne yake jiransa. Ka fita.
To ka bari mu ɗibi kayan, sai mu je da kayan a kanmu, sai mu je mu tasa shi a gidan.
Yanzu na ji magana shine dar.
Taban nan tana wajen ka?
Hai. Duba dai cikin rigar ka mana.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai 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 kai. Zauna mana.
Allah ya taimake ka.
Kai ne da wuri haka?
Ranka ya barka safiya.
Barka da zuwa. Kai kai kai. Gaskiya na ji daɗin zuwan ka yanzu. Kaga wannan shi ya nuna kana da ƙwazo da himma a tare da kai.
Na gode sai ranka ya na kuma gode da yawa.
Kada ka damu, ai shi yabawa da ka gani ko yabawa ko kushewa, to halin mutum shi yake jawowa.
Gaskiya ne.
So kuma na ji daɗi da ka zo, saboda yanzu haka akwai wasu baƙi da zamu yanzu kaga haka motoci ne za a kama na kusan guda 200, Honda da Toyota, Honda 100, Toyota 100 nake shigarwa, ka gan su? Su nake shigarwa.
To ai ranka ya nan gurin ni lambobi kawai nake gani, ba na gane ko ba.
A hawa ne Allah.
Lambobi nake gani.
Sai aka ɗaya gashi nan adadin motocin kenan.
Okay, na'am.
Nan kuma kalolin su kala kenan.
Okay.
Eh, shine. Ni ma ina shigarwa ne ya shiga abun nan.
Zalima, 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 zalima.
Hello Alhaji. Ka kwantar da hankalinka Alhaji, ina sane da alkawarinmu, akwai dai abin da nake shirya mana ne. Baka da matsala da ni Alhaji, insha Allahu Rabbi da kanka zaka kira ni ka ce min ya isa haka. In dai haka ne ko Alhaji, baka da matsala da ni har abada. To shikenan Alhaji, sai ka ji ni.
Zalima soyayya, ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na zalima zalima, wace ce bakin ciki na zalima zalima, oh zalima, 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 zalima.
Sannu Hajiya.
Yawa sana Alhaji.
Ya gari ya yau?
Lafiya lau alhamdulillah.
Madalla. To, Hajiya nan wajen da kika tsaya ai zaki daɗe baki samu abin hawa ba.
Wallahi Alhaji na lura da hakan saboda na fi minti 30 a tsaya na waje ina ta neman abin hawa ban samu ba.
To idan babu damuwa, in dan rage miki hanya zuwa babban titi ko zaki samu abin hawa.
To Alhaji ai haka?
Bismillah.
To shikenan nagode.
Wa alaikum salam. Ai sannu.
Zalima soyayya, ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na zalima.
Hajiya ni ko in tambaya ma. Wai me sunan ki ne?
Sunana Zuhura.
Hajiya Zura, suna mai daɗi. Sunana Alhaji Jafaru Bakarfi.
Ƙarfi? A ina nake jin sunan nan? Tabbas akwai inda na taɓa jin wannan suna, amma sai dai na manta ko a ina ne.
To kila kina jin sunan a kafafen yaɗa labarai da kuma yanan gizo. Saboda ni ne mai Motors.
Ɗanka.
Ah, ashe ka ce ni a cikin gidan kuɗi aka rage min hanya.
Ko? Eh, kin san muna yawan bada tallace-tallacen kamfanonukanmu.
Yayi kyau.
Hajiya, gaskiya ba zan ɓoye miki abin da yake zuciyata ba. Tun da na yi arba da ke, na yi kwallin kura da ke, gaskiya sai zuciyata tana raya min cewa in shaida miki ina ƙaunarki.
Sai dai ni tuntuni na riga da na mallaka ma wani zuciyata. Ban mai alƙawarin aure da shi, gaskiya babu damar yin haka.
Hajiya Zura kenan. To ai ban furta miki cewar zan aure ki ba ko?
Haka ne.
Hakika ni mata na huɗu. Kuma ba na jin a kowace zan iya saki. So dukkansu suna kyautata min, suna faranta min rai. Da za ki aminta da soyayyata, za mu yi ne na wasu 'yan watanni wanda duk wani lalurar ki daga ₦1 zuwa miliyan 5 a shirye nake in sauke miki ita.
To Alhaji, ka ce matanka huɗu, sannan kuma ka ce baka da niyyar sakin ko ɗaya daga cikinsu. Idan na yarda da buƙatar ka na cewar kana suna, to ina makomar tawa soyayyar kenan take?
Hajiya, duk wanda ya kalle ki ya ga 'yar boko wayayya, kin san me nake nufi.
Kaga Alhaji, ni ba irin waɗannan bane. Idan ma kana tunanin irin waɗannan hanyar nake bi, ni ba irin su bace. Kaga daga ka sauke nan wajen, ya isa. Na iso inda zan. Na gode.
Ji mana. Ki yi haƙurin magana ta ɓata miki rai. Wannan kati na ne. Wannan kiyaye kuɗin mota.
Ta ya za a yi in karɓi kuɗi a hannunka alhalin kuma ban yadda na karɓi buƙatar da ka zo min da ita ba?
Babu komai. In kuɗi ya kai kuɗi, maki ma zuwa yake ci arziki ya tafi. Balantana wanda kake so. Ki karɓa.
To, na gode.
Kati ne.
To idan na karɓi katinka kuma me zan yi da shi?
Duk sanda kika canza shawara, kya iya kira na a waya. Kuma duk sanda kike buƙatar wani abu, inda buƙatar ki ta taso, daga kan ₦1 zuwa 100,000 kira ni a waya.
To, na gode.
Ni ma na gode. A gaida gida.
Zalima soyayya, ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta.
Zalima, Zalima. Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N nan kan titin Kasis Merami Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa, daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya Wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce, ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine, maganin da muke kira masturbation cleanser, domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i, wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki Zuljalali wal Ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su, da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta koda a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace, wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba.
Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi da yardar Allah. Jaɓaɗo magani ɗo Allah lamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Sassauci Islamic Medicine, mun zo da ingantattun magunguna.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muktar Sa'id, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Sassauci Islamic Medicine cibiya ce wacce ta yi fice gurin bincike a cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku magungunan da za ku yi amfani da su ku samu waraka daga cututtukarku bi iznillahi. Albishirinku masu cutar HIV. Sassauci Islamic Medicine ta zurfafa bincike, ta binciko muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu daga cutar HIV gaba ɗaya bi iznillahi. Ba za mu baka maganin cutar HIV kai tsaye ba, dole sai mun yi bincike mun san kana wani mataki ne domin mu san adadin maganin da za mu ɗora ka ka rabu daga cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Na dawo gare ku masu aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Yana sa ƙanƙancewar gaba, yana sa saurin inzali, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana hana aihuwa, yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kai, idan istimna'i ya yi ƙarfi a jikinka, ka ce sihiri aka maka ko samu, to ba shi ba ne, istimna'i ne. Muna da maganin da za mu baka, ka yi flushing ɗin shi gaba ɗaya, ka samu lafiya bi iznillahi. Ina masu fama da sanyi? Sanyi sunansa ɗaya ne, sanyi, amma illolinsa yana da yawa. To muna da maganin sanyi kowane iri ne, za mu ba ku kuma za ku yi amfani da shi ku samu waraka insha Allah. Ina waɗanda aka yi wa sihiri ko sammu? Ko da a ce sihiri ya kai shekara 20 ne ko 30 a jikinka, muna da maganin da za mu baka sihirin ya wargaje a jikinka insha Allah. Cibiyar Sassauci tana da maganin cuta tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu. Za ku same mu a cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan Zu, Maimuna Shopping Complex, shago mai namba 36, saman bene. Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya, kowane jiha, kowane ƙasa, cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka, insha Allah.
Zalima, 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 zalima.
Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh, zalima, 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 zalima.
Dokta, abin da ya sa na zo wajenka wata muhimmiyar magana ce take tafe da ni. Bisa ka'ida ta shari'a, Bai kamata in zo ƙofar gidanka kwatsan ka gani ina zance da 'yarka ba, sai in na sanar da kai na nemi izini. A gaskiya na ga 'yarka ina so, shi ne na ce to bari in zo in nemi izini a wajenka, zan fara zuwa gunta zance.
To alhamdulillah, na ji daɗin duk bayanan da ka zo min da shi, kuma na yi matuƙar farin ciki. Duk mutumin da ya zo ya same ka ya ce yana son ‘yarka, to alhamdulillah abin farin ciki ne. Sai dai wani gudu ba hanzari ba, za ka yi ƙoƙari ka same ta, ku tattauna tsakanin kai da ita. Idan har Allah ya taimaka kun aminta da juna, to shi kenan ni ba ni da matsala. Ba ni da matsala. Duk abin da ta ce tana so ni ma shine nake so. Yawa, saboda ka san ni ba ni ne zan zaɓa mata wanda za ta so ta aura ba.
Gaskiya ne.
Ita ma tana da abin da dai take buƙata. Idan har ta amince da kai, to wallahi tallahi shikenan, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah, ba matsala.
To shikenan, doctor.
Alhamdulillah.
To na gode.
To Allah ya taimaka.
Thank you.
Allah ya Allah ya taimaka.
Na gode. Amin.
Allah ya taimaka.
Na gode. Masha Allah.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh, zalima.
Anti?
Zalima.
Anti?
Zalima, zalima, zalima.
Anti, wai dama na ga rana ta yi ne, shine nace bari na tambaye ki me zan girka.
Ba na sha'awan cin komai, ki je duk abin da ya miki ki je ki girka ki ci.
Amma anti, lafiya? Na ga kamar kina cikin damuwa.
Kin ga lafiya ƙalau, kawai ki je ki abin da na ce miki.
Zalima, zalima, zalima.
Kaga yanayin aikin namu yadda yake ko?
Wallahi ranka ya daɗe, sai dai ka san sabon zuwa, ban gane abubuwan gaba ɗaya ba yanzu tukunna, sai a hankali.
Eh, so ba komai, nan da ɗan kwana 2 za ga yadda aiki yake. Duk ba wani mai wahala ba ne, don dai kawai baka jima da zuwan ba ne.
Gaskiya ne. Na ce ranka ya daɗe. Na ce ko zan ɗan zagaya ɗan wajen nan ko zan ɗan samu mai ɗan garau-garau, don wallahi yunwa nake ji.
Garau-garau kuma? Da za ka jira nan da minti 30 ai za ga an kawo abinci daga gida.
Daga gida?
Ƙwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ka yi dabara wallahi, abinci ake kawo ma daga gida kawai.
Ƙwarai, ai ni duk inda nake bana cin abinci a waje. In baka gani tare da shi ba to lokaci na yi za ga an kawo.
Allah ya ba mu ita ku.
To amin. Eh, da Allah ka duba mana mota in ɓangaren da na zauna ba, da ƙasa za ga wani fayil, da Allah ka ɗauko min shi.
To an gama ranka ya daɗe.
Yes.
An gama ranka ya daɗe.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta.
Alaikum. Ah, abokina.
Abokina, kana ciki kenan. Ya gajiya?
Alhamdulillah, barka da zuwa. An fito kenan.
Ya aiki, ya sojiya?
Muna ta yi, suna nan kalau.
Masha Allah.
Yayi.
Amma abokina, na zo shigowa ofis ɗinka. Na ga wani yaro a motarka. Waye wannan?
Ok, wani sabon ma'aikacinmu ne da muka samu. Duka duka yau, shekaran jiya zuwa yau ya fara aiki.
Haba abokina, abokina, akwai saurin yadda. Yanzu yaran nan na zamani, daga zuwan shi ofis bai kai sati ɗaya ba, ka ba shi mukullin mota ya je ɗauko maka wani abu a mota.
Eh, no, yaron bai da matsala, ka gane, ina mai kyakkyawan zato.
Abokina kenan, wannan yaren zamani wallahi ba yadda suka ci.
Yes, yes, come in.
Kai dai.
Okay, to yawa, ina jin ka.
Ga fayil ɗin, sai dai da na buɗe mota kuma sai na ga kuɗi a gefe sun zube a fili, shi ne na ɗauke su.
Okay, haka. 200,000 ne, eh, wannan abun nan ne na revenue ne. Eh, zan so nake na samu time zan sai in je. Kamata ya ma in na gama sai mu je tare ko dan ka ga yadda abubuwan suke.
To da kai da yadda ka ce haka za a yi. Mai gida, barka dai.
Yawa, ya gajiya, ya aiki?
Ina gajiya. To tashi lafiya. To shi ke yau.
So ka gani abin da ke gaya maka, ka ga ma na manta da su kuɗin ma.
Abokina, yaron yana kama da na kirki, amma da ganin yaron nan.
Eh, to gaskiya za a
Eh, a kiyaye. Ka yi hankali da yaran zamani.
Allah ko.
Amma duk da yanzu cewa ya gwada maka yana da gaskiya. Ya je buɗe mota ya ɗauko kuɗi ya nuna maka. Ka yi hankali da shi.
To gaskiya haka ne.
Ka yi hankali da shi.
Ba za a ƙi sakan ba, za a kiyaye.
11 ta gabato. Na fa kasa gane abin da mai gida yake ciki. Kuma gwara ka tuna shi ne, ma a ce 11 da wani abu, 12 har 1 ta yi bai fito ba, da akwai wani abu a ƙasa.
Wai ba na ce za mu je ba, ai za mu je area.
Kai da Allah can, kai gaja ne wallahi. Na riga na fidda kai, na ce ma mu je darinsu.
To ai za mu je.
Kai ka fita, idan za mu je mu je, ko baya nan yaya tana nan, za mu samu ɗumame mu kanɗa ka kwaɓe.
Akwai waina, bari in
Janye kilan nan da Allah mu fita.
Farfe na.
Mu kwaɓe, ka fita da wannan tsayuwar. Ce ma ka fita ka kwaɓe ɗanka. Kai ya za ku nan ne ji mana ya dalla ka dalla can malam da Allah. Shi wani fim ya ce ma za a je aiki?
Wani fim ne wai shi wannan Kamɓari.
Kamɓari.
Ranar Litinin ta sama ina za a je.
Kamɓari.
Dole sai an samu.
Kwana nawa za a yi a cata?
4 ko 3. Ka san dole ai an kai mata sai sun yi.
Su sun bari mu gani.
Dole ma. Dole ma.
Kun wuce da kun wuce can daga baya ni na zo.
Dole ma
Da muna aikin asin da asin zan kwana uku.
A wallahi tare.
Zan aikin asin da asin kwana 3.
Kawai tafiya za a yi tare yadda aka saba.
Asin da asin zan yi kwana 3. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yaya?
A'a. Ya nake ji kamar ta alƙali ko?
Kuliya ne.
Ha?
Uliyar da su da alƙalin ai duk ɗaya ne, ban ga bambanci ba ko?
Eh.
To shi ne ai.
Yaya ƙarfin jikin?
A'a, ka ce tare kuke tafe.
Eh wallahi.
Yaya Nazifu ne na ji shiru.
Ha, bai gaya muku ya samu aiki ba?
Ya gaya mun ya samu aiki, amma na ɗauka tsokana ta yake.
A'a, ba tsokanar ka yake ba, da gaske yake yi. Yanzu ma tun sassafe ya bar gidan nan ya tafi wurin aikin, ya ce sai ƙarfe 3 zai dawo. In Allah ya yarda. Eh.
To yaya?
Yaran nan, an yi sallah kuwa? Ban ji an yi kiran sallah ba ne. Azahar ta yi ko?
Eh, la'asar ne.
Kai, la'asar ake nema? To bari in tafi in je in yi azahar.
Ba wuta ne ai sa baki ji kiran sallar ba.
To shikenan, to shikenan, to shikenan. Sai an ji ku.
To yaya?
Ku gaida gida. Aha.
Ƙarfe 2:30 ka ce mata an yi sallar la'asar.
Kai da Allah malam, da kan ya kai sallar muke yi dukanmu.
To yanzu mu ware.
Kai da Allah mu je ina, a nan za mu yi dako. Can za mu basar mu jira shi saboda duk inda ya je nan zai dawo.
To haka ne kuma.
Mu je.
Zalima, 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 zalima.
Abokina, Bari in baka nan tafi ko?
Eh? Ah, ka bari kai mu tafi tare. Mu je in sauke ka mana.
A wallahi ina tare da baban Yakubu baban yawa yana jira na. Zan je in ɗauke shi mu tafi.
Ka ce ziyara ta kama hanya ce ta biyu da kai ka zo kai.
Wallahi ba hanya bace. Kai me yasa hanya bata bi da kai ba? Kwana nawa?
Eh kuma gaskiya fa. Kar ka damu, zan zo ta kanas.
Ai kullum haka yake faɗa. Kullum.
Insha Allah ta kanas, ta kanas zan taso ni.
To shikenan.
Har gida ba matsala. Allah ya tsare.
To bari mu wuce.
To masha Allah. Mu je to kai sai in sauke ko? Eh yes, abin da za a ke. A yau ka fara ganin yadda al'amuran kamfanin namu yake tafiya ko?
Haka ne ranka ya daɗe, ai gaskiya kuna ƙoƙari.
Haka ne, haka za ka goge wata rana ka zama kamar kowane ma'aikaci wanda yake gurin.
Amma ranka ya daɗe, na yi mamakin yadda wannan alhajin ya sayi motoci guda 12 kuma duk iri ɗaya.
Eh wato ka gane da yake ai kamfani ne za su raba, kamfani ne zai raba ma'aikatansa motocin, so shi yasa zai siya wayannan da yawa haka kuma duka iri ɗaya. To a ƙa'ida kaga kamata ya duk wanda yake level ɗinsa ɗaya kuma ya ga an bashi mota iri ɗaya. So kaga shine an yi adalci kenan. So dalilin da yasa kenan zai siya duk guda haka ɗin kala ɗaya.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Na ce dan Allah idan ka samu guri nan na kusan zuwa inda zan sauka, daga nan na sauka zan samu ɗan adaidaita wanda zai shigar da ni a cikin layi.
Okay, eh to haka to shikenan ba damuwa. Bari in samu guri sai na yi fakin ba.
Kai Uliya! Uliya!
Mene?
Kaga mai gida da dogayen kaya.
Ka dallacen na san ne zai sa ma dogayen kaya.
Billahi lazi ya sha ka sana mujiyar kamar na gani.
Kai.
Billahi lazi manyan kaya.
Zalima.
Wasu abubuwan suna faruwa ba dalili.
Menene abin da yake faruwa babu dalili?
Soyayya.
Idan ka yi amfani da shawarar da na baka.
Wannan wace irin rayuwa kuka dora kanku?
Da akwai matsala fa.
Haba ai ka san ina da ƙoƙari.
Shin kin aminta da shi?
Juyin mulki ake shirya mun kenan.
Anya ba asirin raba soyayya aka yi tsakanina da Nabila ba.
To da baka shirya yaƙin ba, amma ka fito filin daga.
Ai ba abun faɗa ba ne bai wa Allah.
Dama akwai ranar da wannan zargin zai shigo tsakanina da ke?
Kamar ya zargi ba zargi nake yi ba. Borin kunya ne.
Anti ban fahimce ki ba. Za ki fahimce ni.
Ta yaya za ki riƙa irin waɗannan kalaman haka?
Amma yaya me yasa kake yin haka?
Duk
Kan mutumin da ya ce yana son ka, to wallahi ya gama maka komai a rayuwa.
Idan har akwai wata matsala.
Amir.
Kai! Wato idan har burina ya cika.
Amma sai ka wani buri ne da kai haka?
Menene abin da yasa zaki min tambaya akan abin da kika sani?
Na barki da wannan.
Ya aka Abdul ya zo na ta kiran ki awa baki daga ba.
Ni ba surutu nake so ba.
Dan ta yi aure.
Ta yi aure?
Wallahi sai ta fito.
Wallahi ko za a mutu sai na mallake shi.